Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na neman son ɗaukar ɗan wasan bayan Arsenal Kieran Tierney, tare da ƙungiyoyin Aston Villa, Newcastle United su ma suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 25, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan Brentford da ƙasar Ingila Ivan Toney, wanda ya ci ƙwallaye 19 a gasar bana, kamar yadda Footy Insider ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich, Thomas Tuchel, yana sha'awar sake yin aiki da ɗan wasan tsakiyar Chelsea, Mateo Kovacic, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin, kamar yadda jaridar Sport One ta bayyana. Wani rahoto ya jaddada cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da ƙasar Ingila, Declan Rice, shine kan gaba a jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sa gaba wajen yin zawarcinsu a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kamar yadda Telegraph ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG tana sha'awar siyan ɗan wasa Jonathan David a wannan bazarar, amma an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar na PSG za su jira har lokacin da za su naɗa sabon koci na gaba kafin su fara tattauna siyan ɗan wasan gaban. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Lille ta kimanta darajar ɗan wasan akan euro miliyan 65, in ji jaridar L'Equipe. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Rafael Leao ya ƙi amincewa da ci gaban zawarcin Real Madrid da Chelsea. An bayyana cewa ɗan wasan yana jin tsoron rugujewar makomar hazaƙarsa a sabbin ƙungiyoyin. Kuma ɗan wasan zai fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kulab ɗin da ya kasance farkon silar sanuwar hazaƙarsa, kamar yadda jaridar Le Gazzetta dello Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona tare da haɗin kan kocin ƙungiyar Xavi Hernandez sun sanya ɗan wasan tsakiya Franck Kessie a kasuwa. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar Kessie zai kasance a kasuwa ta musayar 'yan wasa ta bazara mai zuwa, kamar yadda Foreign Correos ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Jude Bellingham yana son buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund tana shirin shiga tattaunawa da ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ba ta fada niyyar biyan sama da euro miliyan 120 akan siyan ɗan wasan, kamar yadda jaridar Diario AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton na gab da siyan ɗan wasa Joao Pedro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford. An cimma yarjejeniya bisa manufa tsakanin kulablukan. An bayyana cewa sharuɗan sirri an riga an gabatar da su ga ɗan wasan, kamar yadda ɗan jaridan nan Fabrizio Romano ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tana sha'awar siyan ɗan wasa Reiss Nelson a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara idan ya zama ɗan wasa na kyauta, kamar yadda Football Italia ta bayyana hakan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich a buɗe suke don son siyar da ɗan wasan gabansu na gefe a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara da muke shirin shiga. Ɗan wasan shine Serge Gnabry, kuma ƙungiyar za ta so sauraron tayin da suka dace a kan ɗan wasan, kamar yadda Plenty Goal ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid sun shirya tsaf domin siyar da ɗan wasan bayan su Ferland Mendy a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa kulob ɗin yana son sayan ɗan wasan Chelsea Reece James da kuma ɗan wasan Bayern Munich Alphonso Davies a madadin ɗan wasan, kamar yadda Lasar ta bayyana hakan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Tottenham da Newcastle United duk suna zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, wanda ƙungiyar za ta iya siyar da shi a lokacin bazara domin ƙwato kuɗin da ƙungiyar ta kashe gun sayansa, don samar da kuɗaɗen da ƙungiyar za ta iya ɗaukar Lionel Messi, wanda kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakar wasan ta bana, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. A nan kuma a wata tambaya da aka yi masa, shin kana tsammanin darajar gasar La Liga ya ragu? Javier Tebas, shugaban gasar La Liga, ya bada amsa cewa bari mu tantance shekarun da suka gabata. A cikin shekaru 10 da suka wuce, Ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya sun lashe kaso 60 cikin 100 na manyan lashe kofin gasannin Turai a kakar wasan da ta wuce. Javier Tebas ya bayyana cewa muna da ƙungiyoyi biyu a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, kuma ƙungiyar ƙasar Sifaniya ta gasar La Liga ita ce ta lashe gasar zakarun nahiyar Turai, kuma yanzu ita ce mai riƙe da kambun gasar. Javier Tebas ya ƙara da cewa yanzu muna da 'yan wasan da suka lashe kyautar Ballon d'Or da kuma kyautar Golden Boy, dukansu 'yan wasan gasar La Liga ne. Hakan ya isa manema labarai da masoya wasan ƙwallon ƙafa su yanke hukunci akan darajar gasar La Liga kawo yanzu. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datoshinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.